Cikin shirin Ranar Wanka.
Ya ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Ya ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Motsa jiki na daga cikin abubuwan da mutum ke amfanuwa da shi wurin inganta lafiyar jikinsa. Motsa jiki dai na faruwa ne ta hanyoyi daban-daban kamar tafiya, sassaka, gudu, aikin gona, kiwo, farauta ko kuma ta hanyar wasanni kamar ƙwallon ƙafa, ƙwallon kwando da dai sauran makamantansu. Motsa jiki na ƙarawa mai yinsa ƙarfin basira, ƙara lafiyar zuciya, ƙara kuzari da kuma ƙarin garkuwan jiki da dai sauransu. A yau shirin na Ranar Wanka zai mai da hankali akan muhimmancin da motsa jiki ke da shi wajen sauƙaƙewa ko kuma ragewa barazanar ciwon suga da kuma na hawan jini.
Ranar Wanka.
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 Jama'a masu kallon mu da sauran mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri na Ranar Wanka, wanda masu yi magana kan ce wai ba a cibi, wanda ni Altine Basakwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. To yau dai kamar kila da kuka gani ga matashiyar shirin, yau mun ɗauko wani al'amari wanda abin da ya samu haka kawo shi. Wata rana a wannan shiri mun to da wani likita wanda muka yi magana akan matsalar ciwon shuga, to da kuma irin matsalolin shi da abin da kawo shi da kuma abubuwan da ke sa wato ya yi sauƙi. To bisa ga haka nan muka ga cewa ya kamata yau mu taho da wannan tsari na muhimmancin motsa jiki ga warkarsuwa ko kuma ga sauƙin al'amarin ga masu ciwon suga da kuma hawan jini. Kamar yadda muka sani, a ala kulli halin koyaushe mukan ɗauko muku masana waɗanda muka tabbatar da cewa idan muka tattauna da su to za su amfane ku. Ka hanyar gwaro muku masaninmu na yau, bari mu yi abin da muka saba, mu kewaya mu tambayi 'yan arewacin Najeriya, shin wai ko sun san muhimmancin motsa jiki ga inganta lahiya ta jama'a?
Ranar Wanka. Ranar Wanka. Ranar Wanka. Ranar Wanka. Ranar Wanka. Ranar Wanka.
Motsa jiki a rayuwa yana da muhimmanci saboda za ka samu kuzari, sannan za ka zubar da wasu cututtuka da ke cikin jikinka.
To ko asibiti ma in ka je, kaga suna cewa ka je ka dinga motsa jikinka sun ka same ka da wata matsala ta hawan jini, ciwon suga, suna cewa ka dinga dan motsa jikinka.
In dai kana motsa jikinka, za ka masu wanda ya da lafiya samun kuzari ga jikinka.
Motsa jiki yana kashe wasu cututtuka waɗanda suke cikin mutane, sannan yana sanya ka samu kuzari, sannan yana sa ka ka samu lafiya isassa ga jikinka.
Ranar Wanka. Ranar Wanka. Ranar Wanka. Ranar Wanka. Ranar Wanka.
To, masha Allah, kun dai ga irin abubuwan da jama'a suke gani na muhimmancin motsa jiki ga inganta lafiyar jama'a. To kamar ni ce, yau ma kamar kullum ina tare da wani ƙwararre wanda da shi ne za mu tattauna wannan abin da muke musu tattauna yau na amfanin motsa jiki ga masu matsalar ciwon hawan jini da kuma ciwon suga. Yau muna tare da Malam Ibrahim Isa Buda. Malam Ibrahim Isa Buda malami ne a fannin kiwon lafiya da motsa jiki na makarantar Shehu Shagari da ke garin Sokoto. Malam Ibrahim, muna maka barka zuwa da shirin ga wannan shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce ba abin shi. To masha Allah, Malam Ibrahim, abin da muke son mu tattauna yau shine muhimmancin wato ko kuma amfanin motsa jiki Ga masu ciwon suga da kuma irin ciwon hawan jini. Kafin mu je gaba ɗaya can, a sanin ku masana, idan aka ce motsa jiki, wai me ake nufi?
Salamu alaikum. Masu kallo, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗi, sunana Ibrahim Isa Buda. Ana karantarwa nan Shehu Shagari College of Education, fannin kiwon lahiya da motsa jiki. Dangane da batun da tufahin da ka yi magana kai, to zan ɗan koma ɗauko wata magana na wani tsohon mawallafi wanda ke cewa ka bari tufahin da ake sawa su nuna sana'arka. Shi ne ni amfani da shi.
To, masha Allah. Gaskiya ne.
Sannan na biyu, tambayar da kai na cewa amfanin motsa jiki ga
inganta lahiya gaba ɗaya. Ko kuma dai na so da farko ka yi muna bayani akan motsa jiki kansa kafin mu tafi
Motsa jiki da za mu ce yana
ga bakin ku na masana.
Ko ga bakin mu masana, yana ɗauka salo daban-daban. Motsa jiki kamar da muka ce yana ɗaukar salo daban-daban. Noma, tafiya, aiki kowane iri motsa jiki ne. To amma in muka dawo ta fannin gehen karatu, gundarin ainihin karatu, za mu ce to wasanni, keɓaɓɓen wasanni, su ake ce ma kamar na motsa jiki, kamar irin na gudu, wasa da takobi, kokuwa, tsalle-tsalle da jefe-jefe. Su ake magana da shi kan batun.
To gehen wasanni kenan wanda aka keɓanta da su. To kamar ga dattijai fa da sauran mutane?
To kaga kamar wanda muke cewa motsa jiki yana ɗaukar salo daban-daban. Akwai iyo. Iyo motsa jiki ne. Sannan da wasu tsohuwar al'ada da muke yi nan, langa, motsa jiki ce. Amma gaskiya duk abubuwan kamar sun ɗan karanta. So in muka ce iyo, zuwa gulbi ka shiga ka yi wanka. Ko kuma kila a'a, Allah ya sa kana da hali, kana da keɓaɓɓen wuri da aka ce maka kamar swimming pool, ka shiga ka motsa jiki. Sanda kana iyo, in ka hito zaka ji gaskiya kamar kana haki. Numfashinka ya canza. To dama abin da ake so kenan, ka ɗan riƙa motsa jiki. Don motsa jiki kamar a ce mota ce, ka sa mata mai, baka sai da ita ko ina ba. To kaga kullum man nan yana nan.
Yana nan.
Bai zuwa ko ina. To shi kuma mutum generally wanda Allah ya halicce shi, injimi ne, don rayuwar ɗan adam, wayoyin mutum haka suke kamar na lantarki. Suna buƙatar a ɗan riƙa yi ana caza su.
Ana ɗan caji. In ba haka ba
In ba a caza su gaskiya za su ɗan mutu.
To yanzu misali, ka faɗi nau'o'i na motsa jiki. Yau muna son mu tattauna akan amfanin motsa jiki, tun ma dai ba ga masu rashin lafiya irin na ciwon hawan jini da kuma harkar ciwon suga ba. To kamar irin dattijai ko kuma mutane masu irin waɗannan matsaloli, wane irin, ko kuma dai kafin mu je can, shin menene amfanin motsa jiki ga rayuwa ta dattijai, matasa da dai sauransu, ga inganta rayuwarsu?
To, kullum muna faɗin cewa rayuwar ɗan adam, kamar mu nan mafi yawanci Hausa Fulani, muna da al'ada. Kuma al'adunmu da addininmu kamar haɗe suke. To amma wani bi ta rashin fahimta ta wasu mutane, sai ya zama cewa a kawo wata mummunar fassara kan abin da ake yi. Motsa jini, mallamai su ɗan yi hankuri. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya umarni da cewa a riƙa motsa jini. Kuma har ya ba da misalan irin abubuwan da ake yi, irin kamar su kokuwa, tsere, hawan doki da jihon mashi. To amma yau al'adu kamar da naka ce, mutane sai zama cewa da an gane ka kana ɗan gudu, sai a ce, "Baban wane na fa? Baban wance, ba ka dibin cewa ɗiyarka ta isa aure?" To sai wasu mallamai suka zo suka wa abin mummunan fahimta cewa da an gane ka kana gudu, ko dai a je wajen gaishe ka ce ma baka da aiki, ko kuma a ce a'a, ai wane kahiri ne.
Mu kuma ka san mafi yawanci al'adar mallam Bahaushe kamar ce, da zaran aka zo aka samu wata fatawa aka nuna ma cewa kahiri hake, duk abin da za ka ga cewa ya taɓa addinin ka, to za ka ga kai baya gare shi.
Akwai matsala. Gaskiya ne.
Shi sa nake cewa wani bi malaman zaure suna da rawar gani da za su fito su faɗa mutane cewa a'a, ba motsa jiki adda illa ba, a'a, amma nau'ukan waɗanda yaya ake yin motsa jikin, hanyoyin da ake bi, to nan aka samu matsala sai a ce to a yi ƙoƙari a gyara kan wannan gefe.
To kamar na ce kwanan baya mun tattauna da wani ƙwararren likita inda muka yi magana da shi kan matsalolin ciwon suga, inda ya kawo muna abubuwan da ke kawo shi ko kuma ka ƙara zafafa shi, da kuma abubuwan da idan aka yi yakan sa misali a samu sauƙi ne. To nan matsayinka na wanda ke cikin wannan harka ta motsa jiki, za mu so mu san shin wai ko akwai wata alaƙa da a tsakanin irin waɗannan ciwuta, irin su ciwon suga, irin su hawan jini da rashin motsa jiki?
Kwarai gaskiya akwai. Amma kafin mu in ba da wannan ansa, zan faɗa maka cewa ciwon suga da hawan jini kamar nau'i biyu ne. Akwai waɗanda ake gado, wanda zai nuna cewa mutum ya gade shi ta wajen uwa tai. Mafi yawanci an samun gado kan uwa bisa ga uba. Sannan akwai na biyu wanda nuna cewa mutum yanayin rayuwa tai, salon rayuwa tai, shi ya sa ya samu ko hawan jini ko kuma ciwon suga. Na wanga wanda muke cewa na gado, wanda ya sha ga nono. Shi bisa gaskiya mafi yawanci abin da bature, wasu turawa, wasu likitoci ke cewa baya da magani. Amma ni kuma na san cewa har yanzu akwai magani ne, illa dai ba a dai gano ba ne. Sai na biyu wanda ke cewa wanda yanayin rayuwar mutum ya same shi, to shi gaskiya yana da magani. Na yanayin rayuwa shine wanda kamar a cewa ka ci kawai ka kwanta, baka wani aiki. In za kana gida, ofis, mota, ofis, ko ina, AC, baka motsa jiki. Daga nan zuwa can baka iya tafiya ƙasa. Komi ka taho yanzu ka sa remote control. Can abin ga baka iya tashi dai kaɗan.
Ko talabijin baka iya buɗe.
Ko talabijin baka iyawa. Sai ga cewa ai wane hutu ne. To bisa gaskiya ba hutu ba ne. So kamar da muke cewa nau'ika kuma akwai guda biyu again. Bancin na gado, akwai wanda muka cewa yanayin rayuwa. Za ka ga cewa mana cewa duk mafi yawanci wanda adda jiki, to gaskiya ana dibin cewa cikin biyu yana iya samun guda. Ko iya samu ciwon suga, ko ya samu ciwon hawan jini. Dalili ko shine kice. Kice kamar da muka cewa shi a ummul aba'isin sa ciwon suga ko kuma hawan jini. Misalin da zan baka nan shine kamar a ce kana da mashin Suzuki ko kuma Yamaha. Sanda ka so shi sabo, in kana ba shi wuta kana jin iska na hita ga salansa lahiya lau. To rayuwar ɗan adam shi kuma Allah ya yi mai wasu jiyoji 'yan ƙanana ƙanana waɗanda jini ke tafiya ciki. To in kana cin abu mai mai, sannan baka wani ɗan motsa jiki da shan abu mai zaƙi, to kice zai kama hitowa sannu sannu yana ɗan dawaɗe waɗannan kafafen motsa inda jini ke tafiya.
Okay, su waɗannan abubuwa.
Eh, waɗanda bature ke ce ma kamar capillaries ne.
Okay, capillaries.
Eh, ɗan cita-citan jiyoji waɗanda jini ke fita. To da zaran ya zama ta cewa ainihin kusuwar ya rage, to kaga kenan maimakon jini in kamar a ce an ka zubo shi shimbulbulu, to bai iya tafiya, dole sai kama cargi. Shine ake ce ma high blood pressure ɗin.
Wato kaga misali cin abinci mai maiƙo.
Mai maiƙo.
Kila saboda mutum yana ganin Kila mutum yana ganin saboda yana cikin jin daɗi, duk abin da ya ga dama shi ci.
suga. Eh, da yawan kwanan rana.
Da yawan, to, wato duk harkar gari ta manyan mutane na waɗanda ba su da aiki.
Gaskiya.
Ko kuma a'a, sun yi aiki yanzu daɗi ya taho, suna ganin shi kenan su zauna su yi ta hutu.
Eh, to ai shine suke cewa wani bi cikin karin magana masu mawallafa ke cewa ko dai ka motsa jiki na shawa, ko a'a likita ya saka ka motsa jiki na dole.
To a nan, Malam Ibrahim, bari mu ɗan kewaya mu tambayi Wato 'yan arewacin Najeriya bisa tituna mu same su mu tambaye su, suna ganin akwai alaƙa ta wato wannan matsala, akwai alaƙar rashin motsa jiki da ciruta irin su ciwon suga da hawan jini?
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka.
Ranar wanka, ranar wanka,
Ai shi wanda ka motsa jiki ne, insha Allah shina da wuya a same shi da ciwon suga ko kuma hawan jini din ma dai.
Kaga an kai babban mutum asibiti a ce hawan jini ne da sauran su, in an ka bashi shawara wani to ka riƙa motsa jiki, sai shiga kamar da cewa an rena mai da wayo ne ko kuma menene, ba haka ba ne.
So to likitoci sun sha bayani game da lalle rashin motsa jiki shi na kawo waɗannan cututtuka, kuma har su yaɗu cikin jikinka ba tare da ka sani ba.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka.
Ranar wanka, ranar wanka,
To, masha Allah. To, Malam Ibrahim, bisa ga tattauna da muka yi da kuma abin da wasu ma mutane ke gani, ko kuma kamar da kai bayani, shi dai motsa jiki kada muka gani shi na da muhimmanci ga inganta rayuwar jama'a gaba ɗaya, tun ma dai ba ga masu wannan matsala ta ciwon shuga da kuma hawan jini ba. Kuma rashin motsa jiki ɗin yana tashi da matsala. A nan ban san akwai wata shawara da za ka iya ba su mutane masu waɗannan curuta game da harkar irin yadda ya kamata su motsa jikinsu domin samun sauƙin wannan matsala?
Lallai ƙwarai akwai shawarwari. Yanzu da yake muna cewa al'umma ta nan gehen mu Hausa Fulani, Allah ya mu da kunya. Kuma malamai suna cewa kunya tana haɗe da imani. Da yake gaskiya ka ce matar Bahaushe ta hito ga titi tana tahiya, to wata gaskiya komai ake bata ba za ta iya ba. Abin da ke faruwa shine nan cikin gida, ko cikin gida ma tana iya zama cikin ɗakinta, ko kuma ƙila dattijo ne, ba sai ba ma ya hito cikin ɗaki ne, sai ya ce ya tashi da safe, bancin ya yi sallar asuba, in ya dawo sai ya ɗauki bango guda cikin ɗaki ne, ce ɗumuje shi ke son ya yi.
To, shi bangon nashi.
Ya ce zai yana son ya ɗumuje bangon. Da ya fara tattalin cewa ɗumuzar bangon nan, minti 1 zuwa minti 2 zai ji numfashi ne ya canza, zai ji cewa ya gaji, to sai ya tsaya. Dama ba da kowa ya ka kokowa ba, shi kai ne ne ke son shi motsa jiki ne, sai ya ɗan tsaya. In ya tsaya ya ɗan huta, ya jira ya ɗan shi ta koma daidai, ya koma tashi, ya koma cewa kuma haka nan za shi. Aƙalla ya yi haka nan so uku ko so huɗu, zai ji cewa kila duk gaɓoɓi ne sun yi ciwo.
Magidanci ke.
Magidanci. Dama Bahaushe ga shi ga ƙa'idar motsa jiki ana cewa da zarar baka ji ciwo ba, to babu wani amfani. In ya ji ya ji gaji ya gaji ɗin nan, dama an Eh, ai shi abin da muke ce ma ciwo ba na nakasa ba.
In dai baka gaji ba cin ciwo.
Na gajiya ne, zaka ji cewa jijojinka, zaka ji jijojinka cewa sun yi laushi, hannuwanka sun yi nauyi. To ka kenan ka gaji kenan. Sai ka tsaya. Dama an aza ma ruwanka na zafi. In ka huce sai ka je ka yi wanka. In ka yi yau ka yi gobe, bi iznillahi kai da kanka za ka gane cewa eh, lalle akwai bambanci tsakanin shekaran jiya da yau. Wannan kuma da ɗan sauran ƙurciya, sai ya samu 'yan kaya ne ko irin waɗanda na motsa jiki da ko kuma a kaftani ma, sai ya ce kila da an tashi daga sallar asuba daga gida ne, ya kamar tafiya kamar wanda anka koro, ba da gudu ba, kamar wanda anka koro yana sauri, ya tafi ya dawo, ya tafi ya dawo. Ya danganta kuma daga wanda yake. Yana iya sa agogo ya ce yau na yi tahiya daga nan zuwa can minti 3, to gobe son naka yi in yi shi cikin minti 2. Sai ya zama cewa shi ka sa mai kai ne ka'ida. Tun yana yi yana ji ko da ya kaiwa ya kare da kyat, yana yi yana yi, sai ga cewa har ko da zai kaiwa wannan wurin sai ga cewa a'a, ba ma komai gare shi ba. Yana yi yana karawa. Dama haka ake so. Ba ainihin ka yi abu guda so guda ba tab, kuma a ce tashi ƙara gobe ka ce wallahi baka da lafiya. A'a, ba haka ake so.
Sai ka yau ka yi gobe.
Dama sannu sannu ake yi.
To matan aure cikin gidaje.
Ai shine na fara farko wanda ce na mace cikin ɗakin ta ita ma ai duk abin da mai gida yayi cikin ɗaki, ai ita ma tana yi cikin ɗakin ta. Ko kuma in ba haka nan ba, sai ka samu kamar bulo inci 9 mai kyau, sai ka zo cewa kana taka ƙafarka ta dama, ka yi tsaye bisa gare, sai ka ɗauko ƙafar hagu ka aza, sai ka jidda ta ƙafar dama. Kana yi haka sannu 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 sannu. Shi ma da kayi haka ne kila so 5 ko so 10, za ka ji ka fara zufa, za ka ji kila ka ɗan fara gajiya. In ka ji ka gaji ma, sai ka yi zaman ka. Haka ne ake yi sannu sannu. Ko kuma nan cikin gidanka, sai ka ce ka taɓa wanga bango, ka je ka taɓa wancan bango, kana tahiya ko ba da gudu ba, sannu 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 sannu. Za ka ga cewa kila tun in ka yi so biyu, cewa wallahi ka gaji. Haka kai kana ganin so uku, so huɗu, so biyar, har ma dai kaga cewa kullum ma in baka masa gaji baka jin daɗi. Sannan babban sirri shine motsa jiki da ka gani yana da alfanu abubuwa da dama. Yanzu kamar ka ce shekaru, wanda ka motsa jiki zai shekara 70, in ka dibe shi zai ga cewa wai kowa ne ya shekara, in ya ce ma shekara, sai ka ce wallahi a'a, shekaru ne ba su kai haka nan ba, amma alhali sun kai haka nan. Saboda Allah cikin hikima, kamar muka ce maka injimin mutum hake kamar mota, in kana unhwani da shi, to shi lokacin shi ke ƙara aminci da kwakwaro, ba kuma ba kamar irin mota ba ko mashin da ke in ana amfani da su, su kuma lokacin suke lalacewa. Amma shi injimin mutum wanda Allah ya yi, da zaran ana sa shi ayyuka, to shi kuma lokacin shi a ƙara kwakwaro.
To wai Malam Ibrahim, matsayinka na malami, sai mu ga yanzu dori irin waɗanda cuta na suga da hawan jini da ga tsofaffi ake ce, amma sai a ganin su yara ma suna kama su, sai a ga yaro da ƙaton jiki da sauransu. Wai me ke faruwa ne ga makarantun nan?
To shi ne muka ce, to yanzu nan fa ka ɗan makanmu, mun ɗan makanmu bulala. In an ka ce ka je ka ɗauko makaranta guda da adda track, amma an baka aiki. Babu. Muna zuwa dibin yara in suka je koyon karantarwa. Dama fannin da muke na kiwon lafiya ne da motsa jiki. In muka je sai mu isko yara suna karantar da wani darasi, amma cikin aji ko kuma nan ɗan waje haka gaban ajin can. Misa ba a taya hilin da ya kamata a yi wannan abun? Wallahi malam, babu shi. To yaya za a yi ko an ce ka koya wa mutum gudu kuma babu hilin gudu? Hilin gudu na muka ce ma track, wani kewayayyen wuri ne wanda in an ka auna shi zai ba da tsawon mita 400. To na aka koyon duk waɗannan guje-guje. To duk mahiyancin makarantun mu nan arewa, bisa gaskiya yanzu an giggine. Za ka isko cewa ka zo makaranta babu track, kila hilin ƙwallon ƙafa ma da akwai tsawo ne bai kai ba.
Saboda an gine.
Saboda an gine. Da kama a ce akwai irin waɗannan hilaye din, gaskiya shine saka ga lokacin da muka yi makaranta irin 70s da 80s, akwai irin waɗannan hilaye din barkatai na kowace motsa jiki. Shine saka ga cewa lokacin da wuya ka samu wani yaro wanda ya ƙare makaranta irin lokacin 1970 zuwa 1980 bai iya wata wasa ba. Amma za ka isko cewa yaro ya ƙare makaranta har ya ma zo jami'a bai iya wasa komi ba. Kuma sai a ce kuma wai zai karanta wanga ainihin fannin ga namu na kiwon lafiya da motsa jiki. To me zai iya?
Gaskiya. Malam Ibrahim, waɗannan matsaloli na rashin hilaye da rashin kayan aiki a makarantun mu na arewa na koyar da motsa jiki da sauransu, wace illa ka ganin za ta iya kawo nan gaba?
To illoli ka ai kusan kamar sun fara fitowa. Tunda yanzu kamar muka ce ciwon suga da hawan jini ya yawaita ga al'umma. Sannan babban abin da ma mutane ba su gane ba, motsa jiki sana'a ce.
To yanzu a nan abubuwa idan aka ce sun shahi rayuwar jama'a, wannan motsa jiki suna da muhimmanci, ka faɗi muhimmancin shi a yi shi a makarantun ne, da kuma matsalolin da akwai yanzu na rashin ma abubuwan da za a iya wannan motsa jiki a makarantun nan na arewacin Najeriya. A wace shawara a matsayinka na za a ce ƙwararre za ka ba su ga gwamnati domin taimaka ma al'ummanta su shiga cikin wannan na motsa jiki domin kawo ko kuma wato sauƙin wannan curuta irin su hawan jini da kuma ciwon suga?
To masha Allah, da ke Masana ina da nima dai shugabanni da sauran malamai. Akwai wata tsohuwar magana ka cewa aiki ko da yaushe babu wasa, shi yasa Jack ya zama daƙiƙi.
Eh, ƙwarai da gaske.
Kaga yanzu za mu duba cewa magani bancin makarantun nan gwamnati, nan jihohin ga namu na arewa, makarantun nan kuɗi sun fi yawa. Tun da ko sun kafi yawa kenan za su yi yawan hitar da ɗalibai.
Ƙwarai da gaske.
Munan na gwamnati akwai ƙarancin waɗanga kayayyakin na motsa jiki. Su kuma can suna da ƙarancin hili.
Hili ma tunda wuri na za ƙwarai.
Balle ma har a ce a zo a gina abun, Za ka isko kila makaranta aji biyu ko aji uku an ce mata international school, babu hilin volleyball ko shi ma dai babu. Kuma a ce yaro na aka son a koya mashi san wasu abubuwa, gaskiya bai yi. Saboda haka shawara nan ba ga to ga 'yan arewa da take gaba ɗaya, amma ga gwamnatocin arewa da yake dama su sassan sun kai karatu, sun san wani abubuwa da suke. To amma yau bisa gaskiya abun ya canza. A kare da karawar mu ce irin wasan ga wanda ake yi cikin gida ma, table tennis. Yau kusan in ce kila za ka kewaye makaranta 30 ko mahi nan faɗin arewa, baka samu ainihin inda adda tebur ba wanda aka cewa yara su fito su buga ba. Wanda ke kuma ranka da yanzu zaka iya tunawa lokacin mu kusan in ce tsakanin kowane aji, tsakanin A and B, akwai wannan tebur din. Sannan kowane hostel akalla akwai tebur uku ko huɗu. Sannan uwa uba in ka zo dining hall, ga sunan zai yawa.
Ga Sunan gaskiya.
To me ke faruwa yanzu? Abubuwa da duk inda ka ji yanzu babu. Sannan an ce ba a wawa gora ranar tafiya. Babu da za a yi yaro bai koyi abu tun shi da sauran kurciya, sai ya kai shekara 30 zuwa 40 ka ce kana son ka koya mai wannan abu din. Gaskiya ka san kai ma baka yi kanka adalci ba, baka yi mashi adalci.
Gaskiya. Masha Allah. Masu kallon sauraron mu, yau dai kun ga yadda muka tattauna tare da Malam Ibrahim Buda, wanda kuma malami ne a sashen motsa jiki da kiwon lafiya da ke makarantar Shehu Shagari, inda muka tattauna akan amfanin motsa jiki ga masu ciwon suga da kuma matsaloli irin na hawan jini. Malam Ibrahim, muna godiya bisa ga wannan taimako da ka zo muka tattauna.
Allah shi karɓa mana.
Masha Allah. Nan yau kuma ka zo ƙarshen wannan shiri namu na ranar wanka, wanda masu iya magana ka ce wai ba ɓoyin cibi, wanda ni Altine Musaffa ce ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati, wanda kuma kamfaninmu na Northern Communication and Media Service ke ɗaukar nauyin kawa. Mu haɗu wani sati inda kuma za mu ɗauko wani abi wanda ya shahi rayuwa, ci gaba ko akasin haka na mutanen arewacin Najeriya mu gabatar muku.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka,
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, ranar wanka.